Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu gabatar muku da wani labari mai ban mamaki da kuma tada hankali. Ko da yake ba zai zama mai ban mamaki ba, duba da labarai irin waɗannan waɗanda suka fi shi ban mamaki ma sun faru a ƙasar mu Najeriya. A taƙaice dai, 'yan Najeriya suna da abubuwa manya-manya da suka shafi rashin jin kai da rashin tausayi akan kuɗi. Dan Najeriya, abin takaici, ba za mu ce duka ba, da yawa daga 'yan Najeriya halinsu ya fito fili, suna iya yin komai saboda kuɗi. Mafi yawan laifuffukan da 'yan Najeriya suke aikata ta dalilin kuɗi ne. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin ban haushi, maimakon gwamnati ta taimaka wajen ragewa 'yan ƙasa wato laifuka ta hanyar yalwatawa 'yan ƙasar, to duk gwamnati in ta zo kuma ba ta da wani lissafi sama da ta ƙara matse 'yan ƙasa, yadda za ta ƙara jefa su a cikin matsananciyar buƙatar da kowane mai hali zai bayyana halinsa. Domin abu biyun nan, da kuɗi da talauci, ba sa canza ɗan adam, amma suna bayyana halayen ɗan adam. Da yawa daga cikin mutane suna da wani hali, halin baya bayyana sai sun tsinci kansu a yanayi biyun nan. Wanda ba shi da kuɗi, da can za a gansa kamar wato mutumin kirki ne. To amma bayan ya samu kuɗi, kuɗin ba canja shi ba, a'a, zai bayyana, ba canja shi kuɗin zai ba, zai bayyana halinsa ne. Akwai abubuwa da yawa da dama yana da dasisa a kai, kuɗi ne bai samu ba, daga ranar da ya samu kuɗi sai ya je na aikatawa. Yayin da wani kuma yana cikin rufin asirin Allah, a ƙarƙashin zuciyarsa akwai wani abu da Allah ya san sharri ne, kawai rufin asirin ne yasa bai aikata ba. Daga nan da aka yi labulen rufin asirin, aka ƙwace masa yalwarsa, to yana iya fitowa aikata wannan abu. Haka babu abin da yake tona asirin ɗabi'ar ɗan adam ta haƙiƙa irin talauci da arziki. Kuɗi da talauci suna tona asirin menene haƙiƙanin abin da yake kullace a zuciyar mutane, yayin da wasu kuma an san larura tana iya matsa mutum ya wani abin, amma dai ƴan ƙananan abubuwa ne da ba su girma ba da ta kai ga mutum ya kashe wani ko ya ainihin wato raunata wani ba. To irin waɗannan matasa, talauci yana taimakawa wajen bayyanar da muguwar ɗabi'arsu, wacce da gwamnati ta ɗan sauƙaƙa musu da abubuwan sun zo da sauƙi. Bari in saka muku bidiyon mu ji yadda shi ɗaya daga cikin masu laifin yake ba da labarin yadda suka haɗin gwiwa da abokansa suka kashe wani mutum saboda su ɗauke motarsa da kuɗinsa da wayoyin hannunsa, bayan ya aminta da su, ya yarda da su, wasu ma daga cikinsu yaransa ne. Hakika laifuka na cin amana a Najeriya suna ƙara zama ruwan dare. Ya zama dole gwamnati ta farka ta riƙa zartar da hukunci akan masu laifi. Kamar da muka ce, wannan kalmar ta zartar da hukunci ko ba a zartar da hukunci a Najeriya ta zama kamar karin magana ko wani yare da ake maimaitawa yau da gobe. Ya kamata gwamnati ta ji tsoron Allah subhanahu wataala, ta riƙa ɗaukar mataki domin ta kuɓutar da jinanan 'yan ƙasar ta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu saka muku wannan bidiyo domin ku ji daga bakin wannan matashi. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Na soka mai wuka kenan.
A daidai ina?
A nan. A wuya. Na soka mai na biyu kuma na so na buga mai. Kawai ya faɗi kenan. Ina faɗi kenan zan buga mai na ɗauko wuka ya lokaci. Wukan na lokaci a kawai na ɗauka stapler. Na ta buga mai a kai. Fati Abdulhakim.
Kai ɗan wani gari ne?
Ɗan Osun State.
A ina kake zama?
A Tayi, Bosso.
A Fatiya Ibrahim, Ibrahim ko?
Abdulhakim.
Abdulhakim. Akwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Da Hausa.
Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Da Hausa.
Ni ɗan sanda mai suna SP Hassan Gimba, na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Fatiya Abdul Hakim a gaban kotu.
Hakim.
Shin kana da bayani da za ka iya yi bisa ga tuhumar da muke maka?
Eh.
Na fashi da makami, kisan kai da kuka haɗa hannu kuka yi da kai da abokanka na wani da bawan Allah da ake kira Architect Adamu Jagaba, former Perm Sec. Kana da bayani?
Eh, ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka faɗi, yadda muka ɗauka a rubuce, an ɗauki statement naka?
Eh.
Haka nake video recording. Shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu.
Okay.
Ka da za ka yi bayani ba bisa ga alkawari ba ko bisa ga mu 'yan sanda mun tozarta maka?
Na yadda.
Za ka yi bayani tsakaninka da Allah?
Eh.
To ka gaya mana me ya faru.
Wannan mutum bawan Allah nan, yaran shi wanda suke mai aiki su suka ba mu information mu zo mu kashe shi.
Su biyu ana kiran wani Baban Soyayya da Abata Love. Su ne suka ban information, na je ba su abokanai na information kai an ce ba lalle mu zo mu ansa mai kuɗi da mota sai mu kashe shi. Muka je aka ba mu suna su huɗu, ana kiransu Hussaini, Ibro, Abbas da Usama da baban su da Monkey, ana kiransu kenan.
Ana kiransu wa da wa?
Ibro, Abdurrahman, Abbas da Monkey, ana kira su huɗu kenan. Sai na ba su information fa an ce eh, akwai mutum wanda ake ce Bawa Allah. Ya ɗauke ni a matsayin yaron shi. Shi ne ce zo mu kashe shi mu ansa mai mota da kuɗi. Aka ba mu 10:30 na safe mu zo shagon shi, a lokacin ya riga ya zo.
Waye ne ya baku 10:30 na safe?
Masu zuwa, masu mai aiki su biyu suka ba mu 10:30.
Sunayensu?
Baban Soyayya da Abata Love. Su biyu suka ba mu information komai ya za mu yi abin ga. Muna zuwa kuma lokacin sati, ina zuwa dukanmu kawai ga shi ma ya zo kenan. Sai na ce to dukanmu mu je. Ya ce a ni kai zan je. Saboda an ce in an gan mu tare za a samu matsala, za a san me mu zo mu yi. Aka ban makami kenan. Ana kiran shi wuƙa. Masu wanda muke kashe. Aka ban kenan.
Wane irin wuƙa kuke kisa da shi?
Makami.
Me sunan wuƙan?
Knife.
Kuna da wani suna da kuke kiran shi ne?
Makami ke kiran shi.
To ina ji.
Aka ban makami an ce ni in je. So ya ɗauke ni a matsayin yaron shi kenan. Da na shiga ofis, shi ma na zuwa, na je buɗe mai ƙofa, ya ce a yaro na ban je shago, na ce wallahi ban je shago ba. Na zo huta, na ce oh, shi ma yanzu ne yake zuwa ofis. To bari ya gaishe da yaron aiki, na ce to ba matsala, ba damuwa. Ya zo ya je zagaya masu mai aikin yake ta masu faɗa. Ya ba ku yi sauri da aiki block wanda ba block kuma gashi ana son block.
Amma cikin yaran aikin nan da ya je ya gayar, akwai cikin wanda kuka zo aikin tare?
A cikinsu?
Eh.
Babu.
To bayan kun zo da sauran, ina kuka tsaya?
A ba su sauran sun tsaya a bakin titi, ana akwai wani container wanda ya rufe su. Wannan suka tsaya kenan. Ina ta maza zagi ba block a ƙasa, ba su yi sauri da block kuma gashi ana son block kuma ba cement. Ya kira ke masu kawo mai cement, masu kawo mai ƙasa, sun ce to yanzu nan za a kawo kenan da gudu. Muna zuwa ke gama masu magana, ya gama masu kira. Shi ne ce to bari zan kwashe mai abinci daga mota. Muna da book, ya ce in kwashe mai zuwa ofis, mu shiga ofis tare. Na ce to ba matsala Alhaji. Ina kwashe mai da abinci da book ɗin shi da wayoyin shi kuma ina kai, ina bin shi a baya ya buɗe ofis kenan. Ina ta bin shi a baya, to in zo na ofis ɗin shi kenan. Ce to ba matsala Alhaji. Ya ce in ajiye mai abinci kusa da gefen ofis, na ce na ajiye.
Ya ci abincin ne?
Bai ci abinci ba. Sai na ajiye mai kenan, na ajiye mai muka zauna, shi ma ya zo, ce to da ofis ɗin shi kenan. Ya abin da muka gaisa lafiya, ce shi na mu shi ina addu'a, ina Allah ya za mu haɗu. In zo mai fenti mota kuma je siyan wani gwamnati da gashi Allah ya kawo ni, ce to ba matsala. Yau kafin mu wuce sai mu yi magana, ce to ba komai. Na ce to bari je rifakin mota. Ina fakin mota ya shiga ofis kenan. Muka zauna muna ta fira, ya shagon ku kwana biyu, shi ya je shagon, na ce haka ne. Zan ce bari ni ma in zo wajen ka. To ya ce to ba komai, wanda yake shi ma ya ce shi bai da lafiya. Ya ban wayan shi Samsung. Ya duba ya ga ba data kenan. Ya siya mun data, ya ce in zo in zauna a gefen shi mu riƙa kallon fim tare. Na ce to ya na ji ya Allah shi muna ta zauna. Ina mun magana shi bai da lafiya. Wanda ke damun shi tari. Na ce to ya Alhaji, ka sha magani? Ya ce shi ya sha magani. Ce to ba komai zai wuce. Ya ce to amin. Muna ta fira, muna ta fira, na duba 1:30. Aka ce mun kuma in PA ɗin shi ina nan ba mu samu aiki ba za mu yi ba sai PA ɗin shi ya wuce. To ba komai. Ga shi a gaba na ya kai PA ya kawo mai block ta nan bypass ɗin. Ya kawo mai block, na duba bawan Allah nan bai da kuɗi ko kuɗin mai wanda ya ba PA ɗin shi ma sai da ya duba. Ce to wayan shi a motan shi za mu duba kenan. Na duba na gan babu za mu yi. Na ce in wuce da mota na, kafin ce zan kai waje ya ga ya kira yara aiki a kamo ni. Suna da na duba time 1:30 zuwa 2 kenan kafin PA ɗin shi ya dawo. Ina tari ta gefe ta hagu ta nan ina ta tin kafin ce shi zai juyo na hau shi da wuƙa nan.
Ka hau kan shi da wuƙa ne?
Tabbata ya ce da Allah yaro na Allah kan kashe shi, shi bai da lafiya.
Ya ce maka mi?
Yaro na da Allah kan kashe shi, shi bai da lafiya. Kuma ni ban mai magana ba, ina ta buga mai nan cikin kokuwa, za mu dinga kokuwa da shi. Zan rufe mai baki kenan. Har na shiga bakin shi.
Gwada mu yadda hannu ya shiga bakin shi.
Ya shiga mun bakin shi, muna ta kokuwa, muna ta kokuwa ni, amma ni ban mai magana ba. Na ce yaron da Allah kan kashe shi, bai lafiya, bai lafiya. Ni na fama buga.
Da hannun ya shiga baki, me ya faru?
Ni buga mai stapler nake ta.
Me ya samu hannunka da ka sa mai a baki?
Ya cije ni.
Cizo nawa ya maka? Kana iya gwada mini?
Guda biyu.
Mu gani. Daga hannun mu gani.
Na
Ka tabbatar duka cizon shi ne?
Eh.
To ina ji.
Nake ta buga, amma ni ban mai magana ba, ina ta buga, na ga ya kusan wucewa, ya kusan mutuwa, na ga jini ya yi yawa kenan. Zan duka makon kawai zan duba bayan kawai na ga wani block industry wanda suke gefe nan kenan. Ina ce ina ta kiran son mu zo office oga bai lafiya kafin su za su sani. Kawai na ja makulli a teburin shi, ina ja kawai na murza.
Inda ka ɗauke mu ka kai mu muka ga inda ka aikin na ta ta'asa. Nan ne block industry ɗin?
Eh.
Jinin da muka gani duka a ƙasa jinin waye ne?
Jini ba Allah ne.
Wuƙaƙen nan da muka kama ka da su, wuƙan da ka kashe shi da shi ne?
Eh.
Da stapler?
Eh.
Wannan rigan fa sleeveless?
Shi na sa.
Mai riga mai duka jini a jiki?
Eh, da guntu amnes irin shi up and down. Na sa na shiga na tuƙa motar nan. Na je kawai zan je, ban bi ta mai tumi direct ba, na je zagaya ta abin da kawai na da aboki, na ce me faru, me faru gaji. Ce na mai karya ana muna faɗa ne. Bisa aka sare shi ne ce jini ya, na ce share shi kawai. Ne wanke kai ne.
Tare da abokinka ɗin kuka yi aiki?
Ba tare da abokina shi ma.
Shi wannan abokinka ɗin meye sunan shi?
Sas.
Banda Sas fa? Mutum nawa kuka taɓa kashewa bayan shi Architect Adamu Jagaba?
Ba mu kashe mutum ba sai sara.
Sara, banda sara fa me kuke yi?
Shikenan.
Me da me kake sha?
Ina shan wiwi da sigari.
Bayan su fa?
Shikenan.
A daddaren nan ka iya kai mu wani hotel da ake kira Benjamin don mu biɗi sauran abokanka da cewa kuka yi aikin ta'asa na kuke zuwa ku huta, me kuke zuwa ku sha a wajen?
A lokaci mu ba ma zuwa yana abun nan, a lokacin na dai samu wanda zai siya motar na gwaggon, ya ce mun shi zai iya siya, na ce bai kawo 4 million, ya ce shi bai kawo 4 million ba, bare Eh, shine ya ce shi zai ban 2 million.
Kafin mu kama ka kenan?
Na ce to na mu, ya ce in zo ta ƙasa anguwansu zai same ni. Sai ni na ɗauka mota na.
Ina ne kuka aje za ku je ku haɗu da abokanka ɗin?
A Benjamin kawai na je mai.
Benjamin na ina?
Na ayan bypass na kashe shi.
Bayan wannan, akwai wani bayani da za ka iya yi muna?
Na ji mamaki wai su Kwalawa za su iya kama ni. Na ji mamaki wai Kwalawa za su iya kama ni.
Bayan shi fa babu wani bayani?
Kuma kashe bawan nan ina regretting. Saboda ban taɓa kisa ba, ina regretting.
To wayannan da kuke sara suka a kansu, ya kuke kuna ansan waya, ba kashe su kuke ba?
A za mu yi sara ne sai mu ansa waya.
Ina fatan jawabin da ka bani ka gaya mu abin da ya faru ne tsakani da Allah. Ba bisa ga mu 'yan sanda mun maka alkawari ba kuma ma tozarci. Abin da ya faru ne ka gaya mini. Abin da ya faru ne ka gaya mun tsakaninka da Allah.
Eh, eh.
To da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji ƙanshi wannan bawan Allah. Na biyu, wannan ya isa ya zama darasi ga duk wanda zai hulɗa da wasu mutane, musamman yara matasa irin waɗannan. Wajibi ne wato mutum ya taka tsantsan da su. Mutum yake ya kaɗaicewa daga shi sai wani mutum a wani waje. Duk inda mutum ka kai da yarda da shi irin haka kai ko da abokinka ne, ya zamanto cewa akwai wanda ya ga shiga ku tare da shi wannan waje, ka sanar da wani, inda dama ma akwai wanda ka gayyato kuka zauna a wajen. Amma ka ƙyale kanka da kai da wani a wani waje, ko cikin motar ka ka ɗauke shi ba tare da wani ba, ko wani guri cikin gidanka ne ko nashi ko ma dai ina ne. Kaɗaicewa da ɗan adam yanzu ya zama abin tsoro. Duk wanda za ka kaɗaice da shi, ka tabbatar da cewa da kake da cikakken aminci da shi ne. Shi ma ɗin wanda kake da amincin da shi, kar ka riƙa bari abin ya nisa ka kaɗaice da shi wato kowane lokaci, domin zai iya cin amanar ka saboda abin duniyar ka. Sannan kuma ka riƙa iya bakin ƙoƙarinka kana ɓoye sirrikanka, kada ba kowa ba ne zai san sirrikanka, domin sanin wani ɓangare na sirri yana taimakawa a cimma mutum. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan wannan bawan Allah. A ƙarshe muna ƙara kira ga hukuma da in an kama irin masu wannan laifin a riƙa zartar da hukunci, a kuɓutar da jinanan sauran mutane da ake kashewa ta hanyar kashe masu kashewa. Idan ba a kashe waɗanda suke kashewa, to masu yin kisa ɗin ba za su ragu ba, sai dai su riƙa ƙaruwa. Allah Ubangiji ya kyauta.
Idan an ce zunubi da sabon Allah yana kawo talauci, yana kawo wahala, yana kawo kuncin rayuwa, sai wani ya tsalle ya dire ce ba ƙarya ne.
Na ga wani ma yana cewa ga Legas nan, ai Legas zunubin da ake a Legas ba yin a Kano, amma ai kaga sun fi mu wuta, sun fi mu kaza. To saboda shi tunanin shi ni'imar zahirin yake kallo. Za ka samu wani yanzu in ka je inda yake kwanciya a gida, babu katifa, tabarma ce, ƙila ma ba mai kyau ba. In ka gani gurin sai ga kai ba za ka iya kwanciya a gurin ba, amma shi nan yake zuwa ya yawon, sai da kuma ya kwanta ya bacci kuma ya tashi. Amma yana sallah, yana azumi, yana da tsoron Allah tare da shi, amma ga inda yake kwanciya cikin wahala da mai. Amma in ka je gurin wani, kila shi kuma baya sallah, ba musulmi bane, amma in ka ga inda yake kwanciya, ban ɗakin shi kaɗai ya fi inda wancan yake kwanciya. To kaga a zahiri wannan yana cikin ni'ima, wancan musulmin kuma yana cikin wahala. Amma a hakikanin gaskiya wannan ne yake cikin wahala, wannan kuma ni'ima yake ciki. Saboda shi wannan mai kafirin duk wannan ni'imar da zai ji iya duniya ce, da zarar ya mutu ta yanke. Shi kuma wannan musulmin duk wahalar da zai ji iya duniya ce, da zarar ta mutu ta yanke. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar tashin alkiyama za a zo da wanda ya fi kowa shan ni'ima a duniya cikin yan wuta, ya fi kowa jin daɗi a duniya, sai a dilmiya shi wuta dilmiyawa, sai a ciro da shi, sai a ce ka taɓa jin ni'ima a rayuwarka? Sai ce bai taɓa samun ni'ima ba. Wannan dilmiyawa cikin wuta ta mantar da shi duk ni'imar da ya ji a duniya. Ya ce sai a zo da wanda ya fi kowa wahala a duniya cikin yan aljanna, sai a tsoma shi aljanna, sai a fito da shi. Ka taɓa shan wahala a duniya? Sai ce bai taɓa shan wahala a duniya ba. Ni'ima aljanna ta mantar da shi wahalar duniya. To shi yasa masu auna abu da zahiri sai su ta auna ma da zahiri, su ce ai mu nan ga sauro, mu nan ga talauci, mu nan ga kwata, mu inda zunubi ne ai mu ya kamata a ce tunda mu muna sallah muna kaza mu mu fi kowa. To su waɗancan da yake kallo zahiri yake kallo, ba haƙiƙa ne bane. Dan haƙiƙanin abin da suke ciki ba ni'ima bane, tunda zai zama musu azaba ranar tashi alkiyama. Sannan in mun fi aje wannan muka dawo kuma ni'imar da ke cikin zuciya, salama ta zuciya da rashin kuncin zuciya, shi ma ni'ima ce babba da kuma kafirai ba su da ita. Saboda yanzu musulmi yana da raha ta zuciya, kafiri bai da ita. Yanzu ga musulmi zai yi asarar da in kafiri sai ya kashe kanshi, amma musulmi kuma yayi sai a zo a ce kaddara ce, ka haƙura, Allah zai baka abin da ya fi wannan. Kamar yadda sai ka ga ya karɓa, sai ka ga zuciyar ta samu nutsuwa. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Amma a lokacin da wanda ba musulmi ba in yayi sai ya kashe kanshi. Sababin da zai kashe kanshi, akwai musulmi da suke da sababban irin wannan bila adadin, amma ba su kashe kawunan su ba, kuma suna rayuwa, suna magana, suna aiki, suna zuwa su dawo. To wannan ni'ima ita kuma ta zuciya, raha qalbiyya, ta kuma ba wanda zai same ta sai musulmi. Shi kafiri ko da zai same ta iya iya wannan ce. Shi yasa za ga duk yadda suka kai da ni'ima da jin daɗi, amma kuma sun fi mu neman abubuwan da za su taimaka mu samu kwanciyar hankali. Su ne a ƙasashen su ake yin lambu da gurin shaƙatawa, a sa turare, a sa fulawa, a sa kaza, saboda mai gidan kunci yake musu. Amma munan wani ya damu ya maka lambu da wani abu, in ka ci tuwonka kana ƙofa gida da tabarmarka a kwance kana bacci, sai ka kai 10 ko 9 ka ja tabarmarka shiga gida ka rufe.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.